Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masauraranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin tattalin arziki a cikin addinin musulunci yana taimakawa mutum wajen ya kauce daga cin haram. Sanin ilimin tattalin arziki a cikin addinin musulunci yana taimakawa mutum wajen ya zama cewa ya yi mu'amalar shi kamar yadda Allah yake so. Sanin ilimin tattalin arziki a cikin addinin musulunci yana taimakawa wajen mutum ya zama cewa ya kauce wa zalunci, ya zama mai adalci, ya zama mai adalci a cikin harkokinsa na yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta zalunci a karan kansa, kuma ya sanya zalunci ya zama abin da yake haramtacce a tsakanin bayi. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan ƙa'idoji muhimmai waɗanda suke da alaƙa da ilimin cinikayya. Yau kuma insha Allahu ta'ala muna da wata ƙa'idar mai matuƙar mahimmanci wacce take cewa addiyunu tuqda bi amthaliha, ma'ana basussuka ana biyan su ne da kwatankwacinsu. Wannan shine abin da wannan ƙa'idar take nufi. Abin da ake nufi bashi shine ka anshi kuɗi a wajen mutum ka biya shi a lokaci na daban. Kamar yanzu misali, buƙata ta kama ka, sai ka ba mutum dama ta cewa ya taimaka maka da 5,000, za ka ba shi nan da 10,000, za ka ba shi. Sai ka nemi mutum ya baka 5,000 da niyyar cewa za ka ba shi 5,000 ɗin bayan wata ɗaya ko kuma bayan wata 2. Wannan shi ake kira bashi. Ma'ana duk lokacin da ka nemi mutum ya baka wasu kuɗi da niyyar za ka biya shi nan gaba saboda wata buƙata da take damunka. Ba da bashi yana daga cikin abubuwan da suke da mahimmancin gaske a cikin rayuwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Baihaƙi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aqrada marrataini kana lahu ajru ahadihima law tasaddaqa bihi. Mana duk mutumin da ya ba da bashi sau biyu, to Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi ladan wanda ya yi sadaka sau ɗaya. Duk mutumin da ya ba da bashi sau biyu, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wa mutum ladan wanda ya sadaka. A lokuta da yawa ba da bashi yana iya fin sadaka a lada. Saboda me? Saboda duk mutumin da ya zo yana neman bashi, to za ka samu mutum ne wanda yake cikin buƙata. Amma wani lokacin za ka iya ba da sadaka ga mutumin da ba shi da bukatarta. Saboda haka shi yasa wasu malaman suke cewa a wasu lokutan bashi zai iya fin sadaka lada, saboda mahimmancin ba da bashi da kuma cewa duk wanda ya zo neman bashi yawanci mutum ne wanda yake da buƙata. A duk mutumin da ya ci bashi a wajen wani, to yana da kyau ya yi ƙoƙari ya biya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya anshi kaya ko wani abu a wajen wasu da niyyar cewa yana so ya ba da abin, to Allah Maɗaukakin Sarki zai biya masa. Duk mutumin da ya karɓi wani abu da niyyar yana so ya ɓatar da shi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa halaka. Wannan ƙa'idar tana cewa addiyunu tuqda bi amthaliha, ma'ana basussuka ana biyan su kamar yadda suke. Saboda haka idan ka anshi bashi, to za ka biya shi ne kamar yadda yake. Ma'ana idan ka anshi ₦100,000, to idan ka tashi dawo da ita za ka dawo da ₦100,000. Bai halatta ka dawo da ₦101,000 ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin riba ninkin ba ninkin. Yana daga cikin riba wacce take ƙunshi a cikin wannan ayar shine irin ribar jahiliya. In mutum ya baka kuɗi, ya zama cewa in ka tashi ka ninninka masa lokacin da za ka biya shi. Wannan ƙa'ida tana da mahimmancin gaske. Malamai sun ɗan yi saɓani a wasu daga cikin Abubuwan da suke da alaƙa da ita. Amma dai min haisul jumla, ƙa'ida ce mai mahimmanci wacce da yawa daga cikin malamai, dukkan malamai sun tafi a kanta, in ban da 'yan wasu gurare waɗanda za mu yi bayani a kansu nan gaba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin bashi. A wannan ƙa'idar ta addiyunu tuqda bi amthaliha, ma'ana duk lokacin da aka ci basussuka to za a biya basussukan nan kamar yadda suke. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar da ita kuma suke nuni a kanta. Daga cikin hadisai akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Uthman bin Affan ya rawaito: la tabi'u ad-dinara bid-dinarain wala dirhama bid-dirhamain. Kada ku siyar da dinare ɗaya da dinare biyu, kada kuma ku siyar da dirhami ɗaya da dirhami biyu. Mana kada ka ba wani dirhami ɗaya da niyyar cewa zai baka dirhami biyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin riba saboda riba ta ƙunshi zalunci. Kaga shi ma wannan hadisin yana nuni akan wannan ƙa'idar ta addiyunu tuqda bi amthaliha, addiyunu tuqda bi amthaliha. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke nuni akan wannan ƙa'idar ta addiyunu tuqda bi amthaliha shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: az-zahabu bil-dhahab wal fiddatu bil fidda. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ga bayi. Duk abin da Annabi zai faɗa abu ne wanda zai zama maslaha ga bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan hadisin: zinare da zinare, mana idan aka baka zinare ɗaya to za ka ba da zinare ɗaya ne. Wal fiddatu bil fidda, hakanan azurfa da azurfa, an baka azurfa to kai ma za ka ba da azurfa ɗaya ne. Har zuwa ƙarshen hadisin da yake cewa a faman zada aw istazada faqad arba. Duk mutumin da ya ƙara ko ya nema a ƙara masa to ya ci riba. Al'akhizu wal mu'ti fihi sawa, da wanda ya ba da riba da wanda ya anshi riba dukkan su hukuncin su ɗaya. A waɗannan hadisai da suka gabata suna nuna mana cewa lallai duk lokacin da za a ci riba to an saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma hadisan suna nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa ba su yadda a ci riba ba. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke nuni akan wannan ƙa'idar wacce take da mahimmancin gaske hadisin Ibnu Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama faqult, na je wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai na ce masa: inni abi'ul ibla bil baqi' fa abi'u bid dananir wa akhuzu bid darahim wa abi'u bid darahim wa akhuzu bid dananir. Fa qala sallallahu alaihi wasallam: la ba'sa an ta'khudha bisi'ri yawmiha ma lam taftariqa wa bainakuma shay. Abdullahi dan Umar yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina siyar da raƙumi a baƙe, in siyar da dinare na anshi dirhami, in siyar da dirhami in ansa da dinare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu laifi in dai ka siyar da ita da irin kuɗin ranar, da irin kuɗin ranar. Kaga wannan shi ma yana nuna mana cewa lallai yana da kyau kada a dinga samun bambanci. Yana kuma ƙara ƙarfafa mana wannan ƙa'idar tamu. Akwai misalai akan wannan ƙa'idar da kuma ƙarin dalilai waɗanda suke tabbatar da ita. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine yanzu misali ka auri mace cewa za ka ba ta sadaki ₦100,000, amma sai ya zama wannan sadakin ba lakadan aka yi shi ba, an yi wannan tsarin ne da niyyar cewa za a biya sadaki nan gaba. Baka biya ta ba sai bayan shekara 40. Shin idan ka tashi za ka biya ta ne da ƙimar kuɗin a lokacin da aka kai shekara 40, ko kuma za ka biya ta ne da yanayin yadda kuka yi alkawari tun farko? A ƙa'idar addiyunu tuqda bi amsaliha, za ka biya ta ne da yanayin yadda kuka yi alkawari tun farko. Saboda haka in ka tashi za ka bata 100,000 kamar yadda kuka yi alkawari, za ka bata 100,000 kamar yadda kuka yi alkawari. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine idan mutum yanzu misali ya sayi wani kaya da niyyar cewa zai biya bayan shekara guda, lokacin da lokacin biyan ya zo sai ya zama cewa naira ta ragargaje, ba ta da daraja. To shin zai biya da irin kuɗin ne ko kuma zai biya ne da ƙimata? Ma'ana ya duba abin da ake siya yanzu da waɗancan kuɗin da ya siya yanzu nawa ne, sai ya biya da wannan ƙimar. Shi ma don haka a ƙarƙashin wannan ƙa'idar ta addiyunu tuqda bi amthaliha, shi ma a bisa wannan ƙa'idar kamar yadda malamai suke cewa, to zai biya ne da gwargwadon yadda aka yi ittifaƙi a farko. Duk lokacin da ya zama bambancin da aka samu tsakanin kuɗin wancan zamanin da aka ci bashi da kuma kuɗin wannan zamanin da za a biya ya zama cewa babu wani tasiri mai yawa, to kusan malamai sun yi ittifaƙi a kan cewa kwata-kwata ba za a waiga zuwa ga ƙimar da ake siyar da waɗannan kayan a wannan lokacin ba. Ma'ana misali, na sayi kaya a wajen wane da niyyar cewa zan ba shi riyal 2,000 ko kuma naira 88,000. Sai ya zama cewa lokacin da na zo zan biya shi waɗannan kuɗin, sai ya zama cewa waɗancan kayan yanzu sun riga sun ɗaga, ba irin ƙimarsu ta da suke da ita ba. Me ya kamata na yi? Shin zan biya shi da irin nafsin waɗannan kuɗin ne ko kuma abin zai iya canza? In dai bambancin ɗan kaɗan ne, kusan duk malamai sun tafi akan cewa ba zai taɓa yiwuwa a canza wani abu ba, za a bar shi kamar yadda yake. Za a bar shi kamar yadda yake ba tare da an canza kuɗin da ya kamata a bayar ba. Ma'ana idan akan 1,000 na sayi wannan kayan, to in na tashi biyan shi zan biya shi akan 1,000 ba tare da wani canji ba. Inda saɓanin yake shine idan ya zama cewa an samu bambanci mai yawa. Misali, na sayi abu akan 50,000 bashi, lokacin da na zo zan biya 50,000 ɗin nan, abun nan ƙimarsa ta koma wajen 200,000. To shin wannan canjin zamanin da aka samu yana da tasiri, ko kuma shin zai yi tasiri wajen biyan kuɗin ko kuma ba zai yi tasiri ba? Wannan shine abin da malamai suka yi saɓani a kai. Ƙauli na farko shine mutum zai biya kuɗin ne kamar yadda ya anshi wannan bashin, sawa'un kaya ne ko kuma wani abu ne daban, zai biya shi kamar yadda yake. Sadakin mace misali, lokacin da za ka aure ta naira 250, ya zama yanzu sadakinta a kima ya kai wajen naira 12,000. Shin za ka biya ta 250 ne ko kuma za ka biya ta 12,000, tunda shi ne kimarsa a yanzu? Mana idan mun ce a mazhabin Malikiya mafi ƙarancin sadaki shine me? Shine 1/4 dinare. To sai ya zama 1/4 dinare yanzu ya kai 10,000 wani abu. Kai kuma lokacin da ka aure ta bai wuce naira 250 ba. A wajen jumhurin malamai da kuma da yawa daga cikin malaman wannan zamanin, to za ka biya ta ne kamar yadda yake a lokacin da kuka yi aure. Ƙauli na biyu shine za ka biya ta ƙimar abin ne, za ka biya ta ƙimar abin. Mana idan ya zama cewa a lokacin rubu'u dinar, mana 1/4 dinare yana 250, sai ya zama cewa ya canza ya koma 13,000, to za ka biya ta 13,000 ne. Wannan shine maganar Ahmad Zarqa da kuma Ali Muhyiddin, ɗaya daga cikin malaman waɗannan zamani. Akwai ƙauli na uku, shine za ka biya gwargwadon yanayin yadda ka anshi kuɗin, sai dai idan ya zamanto cewa ka yi taurin bashi. Kamar yanzu misali a ce mutum ya baka rancen naira 150,000 misali, da ya baka rancen naira 150,000, kana da damar da za ka biya shi bayan shekara ɗaya, sai kai taurin bashi ka hana shi sai bayan shekara 3, ya zama kuma wannan bashin kuɗinsa ya ƙaru, ya zama kuɗin darajarsa ta ragu, ya zama ya koma wajen 300,000. To a wannan ƙaunin nasu suke ganin cewa za ka biya ƙima ne, saboda haka za ka biya ƙimarsa da yake a lokacin, saboda kai ne ka jawo har mutumin zai yi asara. Ƙauli na huɗu shine za a raba asara ne, ma'ana a bawa ɓangaren wanda ya ci bashi da kuma wanda aka ci bashi a wajen shi, a ba su kowa a bashi wani ɓangare na asara. Misali yanzu ka ci bashin dubu 100 misali, sai ya zama cewa lokacin da ka tashi biya kuɗin ƙimarsu ya kai 200,000. To ala wannan ƙaulin idan ka tashi to za ka biya 150,000 ne, sai ya zama an raba asara, kowa ya ɗauki wani ɓangare na asara. Wannan shine ƙaulin Sheikh Mustapha Azzarqa, shine maganar Sheikh Mustapha Azzarqa, ɗaya daga cikin malaman wannan zamani. Shi kuma ƙauli na uku wanda ya ce idan mutum ya yi taurin bashi to za a sa shi ya biya, shine ƙaurin Abdallah bin Mane da kuma wasu daga cikin malaman wannan zamanin. Akwai dalilai da yawa na shari'a waɗanda kowanne ɓangare na masu waɗannan zantuttuka ya kafa hujja da shi. Idan muka zo magana ta farko, ma'ana maganar malaman da suka ce za ka biya kuɗin ne yadda suke, sun kafa hujja da hujjoji da dama. Daga cikin hujjojinsu sun kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, ma'ana ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ku dinga cika alƙawararruka. Saboda haka yana daga cikin cika alƙawararruka shine ka biya kuɗin kamar yadda suke. Sannan yana daga cikin dalilansu da suka faɗa shine ba da kuɗi da ƙima to zai buɗe hanyoyin riba, zai buɗe hanyoyin riba saboda zai jawo a ci kuɗin mutane ba tare da ƙa'ida ba. Sannan yana daga cikin abubuwan da suka kafa hujja da shi shine rashin mayar da basussuka kamar yadda suke to rashin adalci ne da kuma zaluntar wanda ya anshi bashi, kuma ba mamaki ya jawo idan mutum yana da buƙata ya ƙi yadda ya anshi bashi. Tayyib, wannan shine dalilan waɗanda suka kafa hujja na farko, waɗanda suke ganin cewa duk lokacin da ka ci bashi to ko da zamani ya canza to za ka bayar da bashin ne kamar yadda yake, ba za ka bayar da bashin kamar yadda ƙimarsa ta canza ba. Ƙauli na biyu shine ƙaulin mutane na biyu waɗanda suka tafi akan cewa idan ka tashi za ka ba da ƙima ne, ma'ana za ka ba da ƙima, za ka ba da ƙima, ba za ka biya bashin yadda ya kamata ba. Dalili akan haka shine kuɗi yana daidai da kuɗi ne ta hanyar ƙima, ba ta hanyar kawai iya takardar ba. Ma'ana yanzu idan ka ɗaga 100,000 a 2015, ma'ana shekarar 2015, da 100,000 a 1992, idan ka ɗaga su duka irin aura ɗin ɗaya ne wajen yawa da wajen nauyi, amma kuma wajen ƙima ba ɗaya ba ne. Sai suka ce babban abin amfanin kuɗi shine ƙima. Sai kuma maganar mutane na uku, wato magana Abdullahi bin Mani kenan, wanda yake ganin cewa idan mutum ya yi taurin bashi to in dai ƙimar kuɗi ta ɗaga da nisa da yawa to shine zai ɗau asara. Ya kafa hujja da a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsalul ghaniyu zulmun, ma'ana taurin bashin mawadaci zalunci ne. A wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa layyul wajidi yuhillu irduhu wa uqubatu, ma'ana taurin bashin mutumin da yake da shi to yana halatta mutuncinsa da kuma yi masa uquba. Yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa duk lokacin da ya zama cewa mutum ya yi taurin bashi to ya cancanci uquba. Yana daga cikin uquba a lazimta masa biyan asarar da ta faru ta dalilinsa. Ƙauli na huɗu na malamai shine wanda muka faɗa, ma'ana ƙaulin Mustapha Zarqa, wanda yake ganin cewa za a raba asara ne, ma'ana kowa a bashi wani ɓangare na asara, da shi wanda ya kasance ya ba da bashin da kuma shi wanda aka ba wa bashin. Saboda haka idan misali ka anshi bashin 100,000, ya zama lokacin da ka tashi biya kuɗin abin ya kai 200,000, to sai a raba asara, sai ya zama cewa kai ka biya 150,000, shi ma wancan ya zama ya biya, ya yi asarar 50,000. Yana cewa wannan shine adalci, saboda daga cikin addinin musulunci shine ad-darar yuzal. Idan ka lazumtawa mai bashi ka ce shine zai ɗauka, to sai ya zama cewa ka zalunce shi. Haka idan ka lazumtawa ɗaya ɓangaren. Wannan kenan. Don haka wannan shine ƙaulullukan malamai, zantuttukan malamai waɗanda aka ambata akan Abin da yake da alaƙa da bashin da mutum ya ci ya zama bai biya a kan lokaci ba, lokaci ya yi nisa kuma ƙimar kuɗin ta zama ta ragu sosai. Saboda haka, kamar yadda muka ambata, mun ambata zantuttuka guda huɗu. Ƙauli na farko, zai biya kamar yadda ya ranta. Ƙauli na biyu, zai biya ƙimar shi. Ƙauli na uku, idan ya yi taurin bashi to duk abin da ya ƙaru shine zai biya. Ƙauli na huɗu shine za a raba asara. Amma dai kada ku manta shine duka waɗannan ƙaulullukan suna magana ne akan cewa idan an samu tsera mai yawa. Amma in ba samu tsera mai yawa ba, to zai dawo da bashin ne kamar yadda ya ansa. Allahu alam. Amma dai abin da ya fi dacewa da shari'a da kuma nisantar riba shine idan mutum ya tashi biya, to ya biya shi kamar yadda ya ansa, in dai ba shine ya yi taurin bashi bai biya a kan lokaci ba. Wannan shine abin da ni na fi ganin ya fi zama ingantacce a cikin waɗannan zantuttukan guda huɗu. Allah shine mafi sani. Saboda haka idan mutum ya anshi bashi, in dai rashin shi ne ya hana shi ya biya, to in ya tashi zai dawo da bashin nan kamar yadda yake. Amma idan ya kasance taurin bashi ya yi, daga baya aka yi asara, to kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna ya halatta a yi masa uquba, to wannan yana nuna cewa za a iya yi masa uquba ta hanyar ya zama cewa ya biya asarar da aka yi ta dalilinsa. Masu mu, kada ku manta muna nan muna yin bayani ne a kan ƙa'ida da take cewa addiyunu tuqda bi amthaliha, wato duk lokacin da aka ci bashi to za a biya su ne kamar yadda suke. Inda muka yi bayani cewa a duk lokacin da mutum ya ci bashi, inda ya zama bambanci tsakanin ranar da ya ci bashi da ranar da zai biya bashi da yawa, to idan ya tashi zai biya bashin ne kamar yadda yake. Amma idan ya zama cewa akwai tsera da yawa, to malamai sun yi saɓani. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu a wasu darasan na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.